أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wannan ne ko wannan? بسم الله الرحمن الرحيم.
Na fito.
Na ne za mu tashi. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin nasara 'yan mishan yau muna 26 ga watan biyu shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa a wajen tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. In ba ku manta ba, jiya wani bawan Allah ya ba da gudunmuwa ta miliyan 10 wa kwamitin marayu. Allah ya saka masa da alkhairi da sauran yan uwa duka da suka taimaka. To a yau kuma akwai Garba Muhammad Sadiq. Garba Muhammad Sadiq ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi rayuwarsa albarka. Allah ka kula da 'ya'yansa idan sun zama marayu. Ya Allah ka sa kabarin sa da ya shiga kabari ya zama lambu daga cikin lambun aljanna. Kar ka bar kabarin sa ya zama rami daga cikin ramukan wuta. Da mu da shi duka Allah ya azurta mu da makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna fi dausa ran tashin alkiyama. Mustafa Musa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000, kuma ya ce da Allah a sa ƙanwarsa addu'a Allah ya bata miji na gari. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Wannan zumunci da ya yi har ya Ga ya kamata ya sadaka wa marayu ya tawassuli da shi domin biyan buƙata, kuma buƙata ta alkhairi shine kanwarsa Allah ya bata miji, kuma mijin ma ya bata nagari.
Ta samu miji na.
Ya Allah, ka tausaya wannan baiwar Allah, ka bata miji. Ya Allah, ka bata mijin aure, kuma in zaka bata miji, ka bata mutumin kirki, ka bata wanda zai riƙe amanar aure, ka bata wanda zai kula da amanar aure.
Amin.
Kuma idan zaka bata, ya Allah, kar ka bata marowaci. Allah, kar ka bata dan kam kam kyakkyam kam wanda baya ba da kuɗin data balle na anko. Allah, ka bata mutumin kirki.
Amin.
Ka san dai daga zama na gari mata inda baka dan ba da, to akwai matsala. Daga garin za ka koma na ƙauye ba na gari ba. Na'am, akwai Hajiya Fatima Abubakar, ta aiko marayu gudunmawar naira 50,000, kuma ta ce tana bar addu'a ga 'yan uwa musulmai zuwa ga iyayenta da iyalanta. Ya Allah, iyalanta Allah ka musu albarka, Allah ka tsare su daga kowane irin sharri, ka haɗa su da kowane irin alkhairi. Musibu da fitintunu na zamani Allah ka tsare su baki ɗaya. Iyayenta kuma in suna da rai, Allah ka musu albarka, in za su cika ka sa su cika da kalmar shahada, idan kuma sun riga mu, Allah ka lulluɓe kabarin su da rahama. Akwai Haruna Shehu Abdullahi da Umaru Shehu da Ibrahim Ahmad Muhammad da Yakubu Ibrahim, suka aiko mana gudunmawar kuɗi naira 50,000 50,000 ne, jumla naira 200,000. Ya Allah, waɗannan ka kwashe su gaba ɗaya ka zuba aljanna firdaus, ya Ubangiji. Wasu bayan Allah su bakwai sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000 30,000, jumla 210,000. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan bayi naka, Allah ka azurta su da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin jaka da fidahu abi wa ummi, aljanna firdaus ran tashin alƙiyama tare da mu baki ɗaya.
Sallallahu
Bala Musa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 2,000, ya kuma ce a taya shi da addu'a Allah ya raba shi da bashi. Ya Allah, ka raba Bala Musa da bashi. Basussukan da ake mishi, Allah ka bashi ikon biya. Allah ka buɗa masa ƙofofi na halal da zai biya waɗannan basuka da ke kansa. Allah kar ka bari ya tafi kabari da bashi a kansa. Allah ka bashi ikon biyan su baki ɗaya. Akwai wasu bayin Allah da suka aiko da gudunmuwar 20,000 20,000 su biyar, naira 100,000 kenan. Ya Allah, waɗannan ma kwashe suka sa aljanna firdaus na tashi alƙiyama. Masu naira 100 zuwa 5,000 sun ba da gudunmuwa yau 229,500. Ya Allah, duka ka san su, da su da waɗanda muka ambata a baya duka, Allah ka raba su da talauci, Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Ya Allah, ka azurta su da zuriya mai albarka. Mutanen masallaci sun aiko da naira 23,750. Ya Allah, duk wanda ya ba da kwandala a nan masallacin da taimako mana, ya Allah, duka ka san su. Allah ka gafarta musu, Allah ka musu albarka, Allah ka sa suna cikin wanda za a yanta daga wuta zuwa aljanna cikin wannan wata na Ramadana. Jumlar da aka samu gudunmuwa na marayu a yau naira 1,115,000 da naira 50. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Akawun na marayu JIBWIS Orphans account shine 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Na'am, ana raba ina muka kwana.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Mun ji wannan, Modibo.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
An samu wani munafiki a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam
Wannan kamar An rage ƙara wannan.
a garin Madina. A garin Madina. Wani munafiki ne na inna naha.
Ba ƙara sosai.
Ana ce masa Abu Amir Ar-Rahib Al-Fasik. Abu Amir bai da abokin gaba a duniya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya daɗe yana gaba da Allah, ya daɗe yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da manzon Allah ya hijira ya dawo Madina, sai ya ga cewa zama bai gaishe ba a cikin garin Madina.
Can mutane suna kuka da
Zai ɗauki mataki da sai ya ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato munafiki munafiki ne. Yaya zai yi? Sai ya samu wasu munafikai yan uwansa da wasu masu rauni a imani su 12. Ya ce to mutumin nan ba za mu bari ya zo ya ƙwace mana gari ba, dole mu ɗau mataki a kan shi. Ga ya daga shigowarsa ba wanda ake zance sai shi a garin. To amma yadda za mu yi masallaci za mu gina, muna da buƙatar mu samu santa. Amma ya za mu samu santa shi ne mu gina masallaci. Tun da addinin musulunci yana so a gina masallaci, to masallacin zai zame mana camouflage. A zahiri masallaci ne ana sallah, amma ƙarƙashin ƙasa santa ce da za mu rinƙa yin taro, muna tattaunawa, muna yin tsare-tsare, muna yin strategy yadda za mu ga bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ga yadda za mu iya halakar da shi. Shi kenan sai su gina masallaci. Masallacin baya da nisa da masallacin Quba, baya da nisa sosai. Sai suka ce to amma masallacin nan namu ba zai karbu ba sai idan mun bi hanyar da za mu bi mun yaudaro Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya yi sallah a masallacin. Idan Annabi ya yi sallah a masallacin, aka ga yanka musu rago ko? Akwai wanda zai ji tsoro ko shayin zuwa ya yi sallah a masallacin da Annabi da kansa ya je ya yi sallah a masallacin? Babu. Shi yasa suka buƙaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya buɗe musu masallaci. Shi yasa za ku ga ina gina masallatayya sai a nemi wani mutum mai daraja ko sai a gayyace shi domin ya zo ya jagoranci mai buɗe masallacin, domin jama'a su fahimci cewa wannan masallacin fa wuri ne na ibada da za a bi Allah da manzonsa a wajen ibada a ciki. To dabarar da suka yi kenan. Suka ce to amma akwai matsala. Matsala ita ce shi masallacin Quba, sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, a Quba ya fara aje zango. A ina? A Quba. Kuma a lokacin da aka gina wannan masallaci na Quba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya salla a masallacin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaraso Madina. Bayan ya ƙaraso Madina kuma sannan aka gina masallacin sa na ina?
Na Madina.
Na Madina. Shi masallacin Quba sai da aka fara gina shi kafin a gina na Madina. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama masallacin Quba. Hasali duk sati Annabi sai ya samu lokaci da zai je masallacin Quba ya sallah. Wata ran ya tafi akan abun hawa. Idan babu abun hawa ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha takawa da kafa tun daga masallacin sa na Madina har zuwa masallacin Quba ya je ya sallah a ciki. Ku kalli distance da ke tsakanin masallacin Madina, ku da ke zuwa aikin hajji da umra, da masallacin Quba. Idan za mu je ziyara Quba, muna iya zuwa da kafa? Babu zuwa da kafa. Da me muke zuwa?
Mota.
Mota ake ɗauka haya domin a kama hanya ce. Kai ta kai ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda'a fi baitihi thumma ata masjid Quba fa salla fihi salatan kana lahu ajrul umra. Duk wanda yayi alwala daga gidansa, wata ruwaya man tada harafi baitihi, wanda ya tsarki daga gidansa, wata ruwayar man tawadda'a fi baitihi, wanda ya alwala daga ina?
Gidansa.
Da gidansa, zama daga gida ko alwala ya taho masallacin Quba ya yi sallah, kowace irin sallah ce, ko sallar nafila ya raka biyu, ko tahiyatul masjid kawai ya fita, ko sallar farilla, fa salla fihi sala. Annabi ya ce za a bashi lada kamar ya je ya yi umra, saboda kawai ka je masallacin Quba ka yi sallah. To ga wani masallaci can an gina daga baya wanda zai zama kishiya ga masallacin Quba. Ai jama'a ba za su karɓi masallacin ba, amma in an gayyato annabi ya zo ya yi sallah a masallacin, jama'a za su karɓi masallacin kuma za su karɓa ba? Za su karɓa. Yanzu da duk mutane gaba ɗaya masallacin Quba suke zuwa suna sallah, yanzu zai zama an raba guda biyu, wasu su tafi Quba, wasu su tafi na, wasu su tafi wannan sabon masallaci da aka gina. Ba sani ko ana gane karatu.
Gane.
Ya ce to daga nan sai mu rinka ba su tarbiyyar gaba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cusa musu kabilanci, mu cusa musu aqidar bako da ɗan gari. Ha, ina abin da ake so a cusa mana yanzu, aqidar Fulani da Hausawa. Ba Fulatani ya kare Fulatanci, Bahaushe kuma ya kare me? Ya kare Hausa. Duk sharrin munafukai ne. To wasu hujjoji za mu baiwa annabi har ya yarda ya zo ya buɗe wannan masallaci? Abu Amir da yake munafiki ne sai ya tsantsana musu abin da za su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanda suka zo su gaici annabi je a buɗe masallacin, sai ya daidai shi kuma annabi ya shirya zai fita Tabuka. Ya shirya zai fita Tabuka. Suka ce ya Rasulullah, akwai masallaci da muke gina kuma mun kammala. Dalilin da ya sa muka gina wannan masallaci ya Rasulullah, akwai marasa lafiya, Uba ta girma sosai, gari ya girma, akwai marasa lafiya, akwai masu rauni, akwai tsofaffi, akwai mata waɗanda suna son zuwa masallaci amma masjidin Quba ya musu nisa. Wannan ya sa ba sa samun jami'i suna sallah gidan jinsu. Shi yasa muka ce bari mu gina wannan masallacin shi kuma ta wannan gefen kusa da jama'a, yadda wanda ba zai samu damar zuwa Quba ba, ko ya hango zai makara ya rasa sallah a can, idan ya zo nan zai samu sallah. An ƙara matso da al'umma kusa da masallaci ɗakin Allah. Ka ji munafiki. Suka ce ya Rasulullah, wannan shi ne dalilin samun gina wannan masallaci. Muna roƙonka ka zo ka buɗe mana masallacin, kuma ka yi addu'a ka sa wa masallacin albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to babu matsala, masallaci ai abin da ake so ne, amma da yanzu kun ga na gama shiri zan tafi Tabuka, to babu lokacin zuwa buɗe masallaci yanzu, sai dai ku yi haƙuri, idan aka je Tabuka aka gama gwagwarmaya aka dawo, to ko daga nan sai mu zo mu ga ya za a yi magana buɗe masallaci. Suka matsa, suka matsa, annabi ce musu a babu lokaci, ku yi mana uzuri. To daga nan sai koma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashe bai sani ba, shi Abu Amir a lokacin da suka kama hanya suka je Tabuka, kun san ita Tabuka na ga muku tana boda da ƙasar Rum, tana boda da me?
Sallallahu alaihi
Ƙasar Rum. To shi Abu Amir ba Tabuka ya je ba, shi Rum ya je. Ya je samu sarkin Rum wannan lokaci, ya ce to kaga a tsara wuta tun bata kai ga ciyawa ba. Yanzu Muhammadu tun kana jin motsinsa a Madina, a Makka, Ya zo ya ci Madina. To yanzu ka ji shi har ya kawo Tabuka, ya zo dar da bakin bodarka. To wallahi in muka ɗauki mataki muka hana shi, muka tare shi, ba zai tsallako boda. Ƙasar ka zai kama. Amma idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da kai, to za mu iya tare wannan lamari da ya tinkare mu mu duka. Dama an ce maƙiyinka masoyinka ne. Tunda annabi maƙiyinsu ne su duka, kenan su sun zama mai sun zama masoya tsakani. Abu Amir, mai kake so mu baka? Ya ce gudunmuwar sojoji nake so ka bani, waɗanda suke ƙwararru a musu training, amma ba uniform za su sa ba. Za mu shigo da su, mun tara da gida da za mu aje su, za su ringa sa farin kaya ne, su ringa zuwa masallaci ana sallah da su. Tun da sabon masallaci ne, ai 'yan masallacin ba su gama gane junansu ba, balle ya gane wane ne bako, wane ne ba bako ba a masallacin. Da haka da haka har annabi ya zo. Ran da annabi zai zo ya buɗe masallacin, sai su shigo da makamai. Sai annabi ya shiga masallaci ana sallah, su tada hatsaniya a ciki. Kafin ankara su gunduwa gunduwa da annabi, kowa ma ya huta. Wannan shi ne shirin da Abu Amir ya je shirya. Aka ce ba matsala, za a baka sojoji kuma 'yan takife, manyan kwamandoji ƙwararru, wanda duk inda suka je operation ba za su samu failuwa ba. Za mu dinga shigo da su da kaɗan da kaɗan yadda ba za a gane ba, ko kuma ku tattara duk inda za a riga a aje su kamin lokacin da annabi zai zo buɗe wannan masallaci. Shikenan suka ci gaba da tsari. Tsari ya yi nisa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan hanyarsa ta dawowa ya zo daidai wani wuri, sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya sanar da shi. Ya ce to masallacin nan da aka ce ka zaka buɗe, ko da kace in ka dawo daga Tabuka zaka buɗe shi. To makirci aka shirya, makirci aka kulla. Aikin Abu Amir ne kuma ka san shi. Kaji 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 sun haɗa kai ne da Abu Amir ya haɗa kai da sarkin Rum, wanda yanzu ka fito daga yaƙi daga bodarsa domin a yi ta'addanci. Kar ka yi take sallah a wannan masallaci. Sai Allah ya saukar da wayannan ayoyi.
Na'am.
Ayi da Allah rama karanta mana cewa wallazina takazu.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل.
Na'am.
وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah ya ce wallazina takazu masjidan diraran, waɗannan da suka riƙe masallaci, suka fake da masallaci, alhali kuma sun shirya cutarwa ne, amma sun fake da me? Sun fake da masallaci. Wa kufran, kafirci suka shirya, amma sun fake da me? Da masallaci. Wa tafriqan bainal mu'minin, shiri ne suka yi ne da za su raba kan masu imani. Idan suka raba kan masu imani da za su ke sallah a Quba, yanzu sun waro sun kawo su nan, a hankali a hankali su riƙa cusa musu mummunar tarbiyya. Shi ne tafriqan bainal mu'minin. Wa irsadan, sannan an shirya masallaci ne don ya zama mafaka, ya zama wata madakata, ya zama wata santa liman haraba Allah wa rasulahu min qablu, ga wannan katon munafikin da ya yaƙi Allah da manzo tun tsawon lokaci, yake faɗa da Allah, yake faɗa da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Shine Abu Amir Ar-Rahib. Kai, dole ka yadda Qur'ani magana Allah ne. Sai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma za ka kira su ka tambaye su me yasa suka gina masallaci, Allah ya ce wala yahlifunna billahi, wallahi da za su rantse maka da girman Allah su ce maka in aranna illa al-husna, ba abin da muka rufe wajen gina wannan masallaci sai abu mai kyau. Kuma haka ya faru. Allah ya saukar wa annabi da wannan ayar kamin ya kira su ya tambaye su. Yana kuma kiran su, to ku ga labarin da na samu, ga labarin da na samu, dan me kuka shirya wannan aika aika? Sai suka ce wallahi ya rasulullah, in aradna illa husna, nahlifu billah, billah ya rasulullah, in aradna illa al-husna, in aradna illa al-khair. Kalmar da Qur'ani ya ce ita za su faɗa, da aka kira su ita suka faɗa. Allah ya ce ya rasulullah, kana rantsuwar su ta ɗau hankalinka. Wallahu, Allah da kansa ya shahadu, yana shaidawa, innahum, lalle su, lakazibuna, wallahi makareta ne, inji Allah. Magana ta yi girma. Allah da kansa ya zo ba da shaida. Sai Allah ya ce da gaba da rama.
لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Allah ya ce la taqum fihi abada, har abada kar ka tsaya a cikin wannan masallacin kace za ka yi sallah, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani dan bid'a mun ba shi haushi, ya ce duk masallatan Izala masjidin Dirar, masjidin Dirar masallacin da ke neman kashe annabi, masallatan Izala masallatan da ke raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallatan da ke yaƙi da masu yaƙi da annabi, masallatan da ke ɗauki ba daɗi da ƴan Kala Kato masu ɗauki ba daɗi da sunnar Manzon Allah sai share ta. Masallatan da suka har ɗan Kala Kato shaƙan iska wanda ya ci dawa gwamnati saboda ya sa masu kuwa kan yan bidiya ba su yi karatu ba. Na yi magana ce ya ku ba da ku nake ba, da ku nake ba. Ɗan Izala ne zan muku maganin su. Sai Bukhari ƙarya ne, sai Muslim ƙarya ne, Turmuzi ƙarya ne, duk hadisan nan ƙarya ne. A'a, ɗan da riƙa shi ana faɗa da hadisan da ke cikin Sahih Bukhari, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan Izala ake kai mu shafe gaba. In an zo magana ƙauna da ko kauce gaba, mu ne Muhammadawa wasu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ɗan Kala Kato ya ɗauko diga duk hadisan annabi zai rusa. Ka ci abin shafe mai ba da yan Izala ake yi, mu kan ba ba ciki. Sauna kira mana shashashi. Wai shi ya yarda. Wannan sai tuna mun da wata tsohuwa. Akwai ɗanta ana ce masa ɗan Ladi. Ta gan shi ya sa yan jallabiya haka. To kuma wannan da ya sa ya ɗan masa kaɗan, wannan ya yi kamar ya ɗan rage. To kuma ta san yin zana suna sa Da gaggen wando.
Ragin wani.
Sai hankali ta yi tashi. Ta ce ɗan Ladi, ba dai izalar nan ta ƙarshen zamani ce ka shiga ba. Ɗan Ladi ɗan kai kalle ta. Sai ce izala iya? Ta ce eh. Ya kirkir da ya ce eh ni ya ce kwantar da hankali ki. Ni sallah ma gaba ɗaya bai yi. Tsohuwa ta ce alhamdulillah, kaga an zauna lafiya.
Nan su aka zauna lafiya.
To ba haka ba, a zo a rushe duk hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk a rushe su.
Ɗan ɗariƙa ko ka ce bai shafe ka ba? Da shi da 'yan izala da suke yi, kan ku faɗa tarko 'yan izala, kan ku sa baki. Wai ina Muhammadawa masoyan annabi suke sallallahu alaihi wasallam? Ina kuke? Hadisai da ke cikin Bukhari sama da hadisi 2600 ba mukarrar. In ka hada da mukarrar wajen hadisai 7,000. Duka wannan duniya ya zo ya ce duka maganganun nan da sahabban nan da duk abin da duk ƙarya ne, tatsuniya ce. Sai Muslim ya zo ce duk ƙarya ne, tatsuniya ce. Banda Qur'ani babu wani littafi. Shi annabi da zo Qur'ani kawai ya kawo miƙa wa mutane, bai ce komai ba, ya gumu har ya mutu. To ga dama bai ce komai ba har ya bar duniya. Shiru, amma ya yi sallah ko bai ba? Ba ku an samu ba. Sallah ya yi ko bai ba? Sanda yake sallah kai da Kala Kato kana wuri. Su waye suke nan sanda ya sallah?
Sahabbansa.
Sahabbai. Ya ce sallu kamar ra'aytu muni Ku yi sallah yadda kuka ga ina yin sallah.
usalli.
Sahabbai suka kwaikwaya daga wajen wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suwa suka ga sahabbai na yi? Suwa suka ga tabi'ai na yi?
Tabi'u tabi'i.
Daga nan maluma suka rubuta ga yadda annabi ke yin sallah kamar yadda sahabbai suka gani. Ga sahabi wani shi ya yi sallah da annabi ya ga yadda aka yi yana nan. Ga wani shi kuma a wajen wannan sahabi ya ji. Ga wani shi kuma ya ji a wajen wannan ne ya gani da shi aka yi. Ga wani har ya iso kansa. Malamai ko suka bi mutanen da suka zama lalle wannan sahabi ne ya yi sallah da annabi. Na wannan ya zauna tare da wannan ɗin ɗalibinsa ne, ko ma baban shi ne, ko mai gidan shi ne, ya gani ko mutumin kirki ne, ba da zai wa annabi ƙarya. Yadda suka ruwaito mana Qur'ani haka haka suka ruwaito dukkan ayyukan annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi ake cewa sunna qauliya, ba wai abin da annabi ya faɗa kada ake cewa sunna ko ake cewa hadisi ba. Shi na kaka ta katin banza ne ba san da ake cewa sunna ba. Wai ai ita sallah zamanin annabi ya yi ta, duk duniya ta gani, waɗannan suka taso suka ga yadda aka yi, wannan tashi ake cewa ruwaya. Yadda aka samu hadisan Qur'ani ma haka aka samu shi. Ya zo yana challenge wai Allah ya karanta aya bata, ba wata ruwaya ko wata qira'a da ake karanta. Wai har ya yarda cewa karatun Qur'ani ba ruwayoyi ne da qira'o'i ne, sai hadisai ne bai yarda da ruwayoyi ba. Saboda Qur'ani ya fara karanta muku ruwayoyi a Qur'ani, Qur'ani ma zai zama babu mai babu Qur'ani. To a nan ya yarda har ma da qira'o'i ne da ruwayoyi ne. Abin da zai fi baka haushi kuma suwa suka rawaito Warshu da su Hafsu. Akwai sahabi a cikin su?
Babu.
Akwai wanda ya ga annabi? Akwai wanda ya ga annabi?
Babu.
Amma annabi ya karanta da Qur'ani wa wani, wani nan ya zo ya koya wa wani, wani nan ya zo ya koya wa wani, har aka iso kan wannan wanda ya ruwaya. Shi yasa iya karantar sai ya ce maka ruwayarsa daga wani zuwa ga wani zuwa ga wani zuwa ga wani. Shi yasa zan kaje masallacin Annabi Muhammad sallallahu ba nan ba da majalisai da yawa zaka karatu wajen alaramma, alaramma ya baka takarda na silsilar maluman da ya ɗauko karatu daga wajen su, wani ne karantar da ni, wa shi kuma wani karantar da shi, tiryan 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 har sai ya danganta maka da sahabin da ya je ruwayar wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi sallallahu alaihi
To masallatan da ke kare sunnar Annabi su ne masjid Dirar. Masallatan da aka ce Buhari karya ne suka shiru. To to da yan izala yake rigima, shi yasa ba mu shiga ba. A kai ma baka yarda da Buhari ba? A na yarda da Sahih Bukhari. O kai imani da hadisin da imani da su, Muslim da imani da su. Kai da maganganu Annabi ne, eh maganganu Annabi ne. Kai da sunnonin Annabi ne, ina da sunnonin Annabi ne.
Amma zo za a rushe su ba da kai ake faɗa ba, kai ya sunan ka to? Kai ɗan menene kai? So masallacin mu shine Masjidul Dirar. Allah ka gafarta mana. To amma dai yanzu karatu ya fito fili. Kuma ku ga wani abu. Daraja tana cikin taimakon sunnar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Duk malaman da aka zo ana rushe sunonin Annabi a cikin malaman bid'a suka yi shiru. Wa kuka ji motsinsa yanzu? Wa kuka ji motsinsa? Wallahi kamar Allah ya kwashe su ya zuba a teku. Saboda su sun san abin da wanda yake faɗa ƙarya yake yi, ba daidai ba ne. Amma idan suka yi magana sun ce yayin izala faɗa. To yanzu so su ne za su karanta mutane. Ana ƙoƙarin rushe hadisai. Ka ce babu ruwanka, bai shafe ka ba, kuma ka zo ka wa'azi ka ja aya, sannan ka jawo hadisi, ka ce Buhari ya rawaito. Ɗaliban ka sai su baka tashi ba. Kuma wallahi na gane Kala Kato ta rushe. Wallahi Allah ya rusa ta. Ka ga yanzu an dawo ƙarya kawai ake yi da sharri. Har da wani wai telefon aka ɗauko, wai wata waya ake ana yawo da ita, wani kilif na waya da aka waya ake yi tsakanin ni da wani ɗan Kala Kato. Wai ni da ɗan Kala Kato muna waya. Shi ɗan Kala Katon. Wai muna waya, yana masa tambaya, yana ba da amsa. Amma har ya gama bai ce dakata Kabiru Gombe ba, sai da ce dakata malam, dakata ɗan uwa, dakata, dakata malam, dakata. Kuma da Kabiru Gombe yake waya. Mahaukaci shi da waya da Kabiru Gombe har ya sa mutane su ci. Mahaukaci ne shi. Ko har ya tafsira kuma ga murya gani murya Kabiru Gombe. Daga nan shi wanda ta rubuce ta kare musu. Yanzu ko me za su faɗa ba sai sun ga hoto na sun faɗa, sai suna so jama'a su saurara. Ko abin ya shafe ko bai shafe ba, ko a kaina ne ko ba, sai a samu wani hoto na sai a banna. Sun san jama'a da sun ji hoto na za a dakata ce to ga ma da barmishi me yake faɗa. Ka ji ɗan Kala Kato da sata fasaha. Eh, dan ba zata. Wai shi da ya ɗauka wannan kwaɓar da ya duka da suna ya zata mai ɗari wai ƙyale shi za a yi. Yanzu an dawo ana ɗauraya kuma. Kenan yanzu tambayoyi ma akwai tsohon alƙawari da sabon alƙawari. Akan ya tashi. Ruwa ya ƙare wa ɗan jira bai gama wanka ba. Kai ba komai ba, ba ma fara ba. Ina rantse muku da Ubangiji duk daga sama ba gwafa. Wallahi ba mun fara cewa komai ba tukun. Dan Kala Kato sai kowa gane kai ƙaton banza ne kuma ƙungurmin jahili ne. Kwangilar kuma sai dai a maida masu ita. Kuma wallahi ba kai ba, duk malaman ka na Oman ka tattaro su zo mu kara da su. Duk malaman ka na Oman ne. Wayanda ake turawa. Ba tura musu za ba ce su taso su zo. In sun isa su zo. Wa ma da rashin kunya kai ɗan Kala Kato da busassan ido yake. Wani ba wannan kuma jahili wai shi ne ake magana da manyan malaman da duniya ta sallama karatunsu irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo. Ko wa'annan da ke kalubalanta. Irin su Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Wa'anda su kansu ba san adadin littattafan da suka wallafa ba. Adadin littattafan da suka rubuta su kansu ba san adadin shi ba. Sai an ce record. Wa ba wani ƙungurmin jahili. Wani shugaban da su ba gaba ɗaya bai karatu ba. Ɗan Kala Kato.
Ko jahili ɗan izala bai sai ɗauka ba. Ko nuna ma ɗan izala da ya masallacin izala yake tare da yan izala, ko bai yi karatu ba, ko gugurmin jahili ne, amma yana jin wa'azin izala. Ko kawo mana kwana ɗaya da Kala Kato ta iya ɗauka. Babu shi. Yan ɗariƙa ma sun ce to ai yan Kala Kato mu yake ritaya, ko jahilai yan izala bai taɓa yi ko ritaya ba. Yan ɗariƙo da kansu sun faɗi wannan. To wannan da wasu na gani ba an rubuta wai jama'a alhamdulillah, yan agajin izala guda 50 yau sun tuba sun bar izala sun dawo Kala Kato. Wai yan agajin izala guda 50. To wai aka suka zama 50 daidai? Ba su zama 52 ko 53 ba, ko 47 ko 46, suka zama 50 cif cif. Ba daɗi ba ƙari, 50 cif cif ya ce.
Wasu na ina, daga ina?
A wani ba wasu wani batukun daga lissafin za ka fara. Ya ake? Suka zama 50 cif cif ta ina? An aka gafarta mana. Ta ina suka zama 50 cif cif? Sannan a wani gari suke? A matakin national suke ko matakin state ko matakin division ko matakin detachment? Su wane ne? Babu su. Ta riga ta mutu Kala Kato, sai dai jana'iza. Ko wallahi ko ta mutu sai mun rinka binta gawa ba mun rinka mata naushi da nasi. Babu bari in za ka fara. In za ka sake sabuwar ɗamara ba ka sake sabuwar ɗamara. Ba mu ce komai ba tukunna. Akwai abubuwan da mu gama ɓallowa ba tukunna, ku jira mu kai bayan sallah. Wannan mun tasa gaba kenan. Kafin mu zo mu gaya muku kuma menene alaƙar su da yan tatsini.
Da abu ɗaya ne.
An gama su kawai darasin, darasi ne shi wani zaman kanshi. Yanzu abin da muke buƙata ku fahimci abin a ilimance tukunna. Ku fahimta ne? A ilimance muke so ku fahimci abin tukunna. Yadda kowa cikin ku zai yi wa ɗan Kala Kato sai ta hama da gyaran kafirai da hujja. Allah mun daure sai dai kawai ka matse ka shanya. An gane karatu? Ko hada wata mata ita ma wai to ga wata mata ta rubuto tambaya. Ta ce da ni yar da ce a ta kira suna da kira suna ba sai ka kira ba. Ba sai a faɗi ƙungiyar ta ba, ci gaba da kansa. Akwai yan duniya, akwai yan duniya ga sana. Ko wata mata ce wai ta ce ta tana gane kasu tana ina da ba ta fahimta. Kai ka san matan izalan ka ba ka da hankali. Wallahi in ka shirya ka zo za mu samu mace ta sa niqabi da hijabi, wallahi ta bunƙushe kanka da hujja. Allah, wata yan bazawara bazawara za a samu. Allah ba ma sai mun samu wata mai abu da ba. Ko wata yarinya ya karama haka. An gane da ake ce masu dirar. Allah ya ce la taqum fihi Abada.
Abadan.
Sai Allah ya ce la masjidul usisa ala taqwa. Masallacin da aka asasa shi akan tsoron Allah min awwal yawmin, tun ranar farko, a haƙo an taquma fihi, shi ya fi cancanta ka tsaya a cikin shi kai sallah. Wanne ne masallacin da usisa ala taqwa min awwal yawmin? Malamai su yi magana guda biyu. Malamai su yi magana? Wasu malamai suka ce shi ne masjidin Quba. Wasu malamai suka ce a shi ne al-masjidun Nabawi. Wannan masallacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ran da manzon Allah ya fara shigowa Quba, sai aka asasa masallacin Quba. Ko ran da ya shigo Madina kuma sai aka asasa masallacin ne Madina.
Madina.
In min awwal yawmin da zuwa Quba ne to ya zama masjidin Quba. In min awwal yawmin da shigowa Madina ne ya zama mai ya zama masjidun Nabawi.
Gaskiya ne.
Akwai kuma hadisai da dama da suka goyi bayan masjidun Nabawi. Sahabbai guda biyu sun yi jayayya, suka je suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanne ne kan masjidin wasu sa'ala takawa? Yace masjidi haza wa fi haza khairun kaseer. Yace wannan masallacin da wani Madina, amma shi ma wancan na Quba akwai alheri mai yawa tattare da shi. Ina fata fahimci wannan.
Na'am.
Wasu malamai kuma irin su Dhahhak suna da dama, su kuma la'akari da siyakin Zancen yadda ya zo, suka ce Masjidu Quba. Ina fata fahimci wannan. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Tana yiwa sun yi ijtihadi kamin su ci karo da wancan nassi.
Na'am.
Sai Allah ya ce fihi, a cikin shi, rijal, akwai mazaje, yuhibbuna an yatadahharu, waɗanda suke son su tsarkaka, waɗanda suke so me?
Tsarkaka.
Su tsarkaka. Wallahu, Allah kuma, yuhibbul mutahhirin, yana son masu tsarkaka. Wannan yana daga cikin hujjar su Bahar. Suka ce ƙarshen siyakin ayar ya ce a masallacin akwai mazaje da suke so su yi ne Su tsarkaka.
Tsarkaka.
Allah kuma yana son masu tsarkaka. Bayan an saukar da wannan ayar, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mutanen Quba, wani irin tsarki ku yayi Qur'ani har yi muku wannan yabo? Yace fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
Mutahhir.
Suka ce ya Rasulullah, mun kasance ba mu yin wasa da alwala, sannan muna yin wankan janaba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce banda wannan kuma me kuke yi? Suka ce ya Rasulullah, duk sanda muka yi fitsari ko muka yi bayan gida, to mu goge da dutse kadai bai wadatar da mu, sai mun samu ruwa mun wanke. A wata ruwayar sai mun samu ruwa mun wanke. A wata ruwayar mun kasance mukan biyar da ruwa akan dutse, ko da mun istijmari, to ko mukan biyo da ruwa mu wanke mu sake yin istinja'i.
Na'am.
Ina fata fahimci wannan. Sai manzo Allah ya ce to fa zaka huwa, wannan tsarkin da kuke yi na fitsari da bayan gida kuke wankewa da ruwa, to shine. Shi yasa za ka ga bature shi baya wankewa da ruwa, sai dai goge da me? Sai dai goge da tushu. In ya gama gogewa da tushu kuma ga kwaminsa can na ruwa riga ya cika kuma ya toshe, sai ya tashi da sauran ɗan guntun kashinsa a ta kashi, sai kuma ya tsumbula ci. Daga nan duk abin sai ya narke kuma sai a narke a yi wanka gaba ɗaya.
Macala.
To amma su suna sa ruwa suna ne Suna wanke.
Tsarki.
Wannan ne yasa malamai suka rabu. Malamai na fuqaha sai suka ce da istinja'i da istijmari wa yakfi al-iktisaru ala ahadihima, walakin al-ma'a afdal li'annahu yuzilu 'ayna an-najasa wa atharaha, wal afdalu al-jam'u bainahuma.
Na'am.
Sai suka ce in ka takaita ɗaya ya wadatar, ka goge da dutse ko ka wanke da ruwa, duk wanda ka yayi. Walakin al-ma'a, sai dai ka wanke da ruwa, afdal shine, li'annahu, saboda shi ruwa, yuzilu aynan najasa, yuzilu aynan najasa wa asaraha, yakan gusar da ita najasar gaba ɗayan ta kuma yakan gusar da gurbinta. Amma dutse zai gusar da najasar, zai gusar da gurbinta? Ba zai gusar da gurbinta ba. Sai suka ce wal afdalu, amma abin da yafi gaba ɗaya, aljamu bainahuma, shine hada su duka biyu.
Na'am.
Wasu malamai suka ce a sai dai ka yi istijmari ko kuma ka yi me, ko ka yi istinja'i. Suka ce me yasa? Suka ce saboda hadisin da ya ambaci istinja'i a hadisin Quba ya fi inganci fiye da hadisin da ya ce suna hada dutse da ruwa. Wannan tsara wa juna ilimi ne a ɓangaren manyan malamai, Allah ya saka musu da alkhairi baki da.
Amin.
Shine wallahu yuhibbul muttaqin.
Fahim.
Dan ƙara gata da na kamar lokaci ya yi so. Tambaya ta bakwai. Wato abin da ya sa ce mun Kala Kato ta mutu, sai da zo sauraron tambaya ta bakwai nan ne na gane ta mutu gaba ɗayanta, ta zama tatsuniya. Akwai maganar da na faɗa, ‘'yan Kala Kato kullum hujjar su canjawa take. In ka da wannan group, hujjar su daban. In ka da wannan group, hujjar su daban. In ka da waɗannan, saboda ba a yadda annabi ya fassara ba, kowa shi ke fassarawa da kanshi.
Sallar Sallar su ma daban-daban.
An gane mai jawo musu? Sallar su ko ina ka je ka sami sallar su iri daban-daban ce, saboda da ka ake yi, kowa shine annabin kansa, tunda ba a yadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Kuma za ka ga hujja tana canjawa daga lokaci. In aka kawo wanda muka kaɗe mata ƙura, sai a kawo wata. Da hujjar da ake bamu na rakawoyin sallah, wanda wallahi na yi muƙabala da ɗan ƙalan Ƙato, mun tattauna da wannan Kala Kato shekaru da dama da suka wuce. A waya muka yi magana da shi. Na tambaye shi menene hujja ku ta yin asuba raka'a biyu, wannan raka'a uku, wannan raka'a uku? Sai ce akwai a Qur'ani. Na ce menene ayar? Sai ce Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى، أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
To ga ka haka. Ja'ilul mala'ikati rusulan. Allah shine wanda ya sanya mala'iku suka zama yan aika. Mala'iku suka zama yan aika.
Tattakure
Mala'iku da Allah yake aikin su suna kawo manzanni sako. Sai Allah ya ce uli ajnihatin, suna da fikafikai. Suna da ne? Masana akwai mala'ika mai fifike biyu. Yace to sallar asuba
Suka yi setting abin yau sun yi su kyauta ba gaskiya.
Wasu nasa akwai mai fifike uku.
Muryar malam tana fita.
Shi kuma sallar ne sallar magariba. Warba
Mun san ta tafi ko cikin.
Kuna ɗauke mana hankali. Warba akwai mala'ika mai fifike huɗu. Yace to azhar da lasar da isha ke. Da wannan ita ce hujja ƴan Kala Kato. Alhamdulillah faɗi da samawatin nan. Da muka haska kowa gane ƙarya suke yi. Aya tana ba da labarin mala'iku ne da fikafikansu. To sai ga wata ta sake zuwa, ita ma muka yi rugu-rugu da ita. Cewa ai ayoyin da suka ambaci suka yi umarni a yi sallah guda 17 ne, kuma ƙarya yake ba guda 17 ba. Ita wanda mun riga mun kaɗe mata kura. To idan ayoyi guda 17 ne a Ƙur'ani suka umarni a sallah, sai ce to kuma kawai sallah da ya haɗa azahar ka tara da la'asar da magariba da isha, za ka ga guda 17. Idan suka zama guda 17, ayoyin da suka zo akan sallah guda muka gane raka'a 17. Me ya alaƙar ayoyin da suka wuri da sallah da rakawoyin sallah ɗan samari? Muka ce to ayoyin da suke magana akan azumi ba. Kenan sauran za mu yi ayoyin da suke magana akan zakka ba. Kenan sauran za mu fi da zakka a ranar da ayoyin za mu gane sauran za a yi. Aikin haji, ayoyin da suke magana akan aikin haji ga su na rututu. Kenan sai mu ƙirga adadin su. Mu ce duk shekara sai aikin haji gwargwadon wa'annan yawan ayoyi. Kaddara ma sun nuna rakawai guda 17 ne. To waye raba ya ce nan a sa biyu da asuba, a sa uku da magariba, a sa waye wannan raba? Ɗan Kala Kato? Da hujja ƴan Kala Kato da ba za a yi aiki hadisi ba, duk inda ɗan Kala Kato yake shi da hujjar da zai kawo maka. Shine Allah ya ce fa bi ayyi hadisi.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
A wani wurin ya sake cewa fa bi ayyi hadisi.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Microphone da aka ba bana ce yana tashi yana gunci yana cika min masallaci.
Ai bai ba wallahi.
Ina jin kuma microphone da shi ba dan Kala Kato ne ba sani. Dan shi ne za su ɗauki mataki kafin gobe Allah madaukakin sarki ya
Ya Allah.
Ana ganin karatu? Fa bi ayi hadisin, da wani hadisi ne ba da ku bayan Qur'ani yi da za a yi imani? Fa bi ayi hadisi, da wani hadisi ne ba da lahi bayan Allah wa ayatihi
Yu'minun.
Da ayoyinsa yi da za su yi imani. Na ce dan hujjar ɗan Kala Kato. Na ce kuma taɓa karawa da ɗan Kala Kato ya ja wannan ayar. Na ce zuwa kake fa bi ayi hadisi, hadisi yake nufi? Ya ce yi hadisi ake nufi. Na ce kenan zai ga hadisi a Qur'ani ya zama hadisi ake nufi kenan. Ya ce eh.
Na ce to ga wata aya, Allah ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadha hadith.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Na ce to nan Allah ya ce fazarni ka barni wa man yukazzibu bi hadha hadith, da wanda ya kare ta wannan hadisi. Sanastadrijuhum, da sanin za mu wasu istidraji, wasu daurin talala, sannan mu kama su min haisu la ya'lamu, ta yadda ba sani ba. To me yake nufi? Ya ce a wannan ba hadisi ake nufi ba, ba hadisi ake nufi. Na ce na fi ka sanin ba hadisi ake nufi ba, Qur'ani ake nufi. Amma wancan din ma ba hadisin ake nufi ba. Na ce ya zama karawa mu da yan dariƙa. Suka ce na haka ita da Qur'ani. Amma su akwai su. Muka ce ku bi a hankali. Kar ku zo ya kira ba. Suka ci. Ai mu ga muna Qur'ani a suratul Jinni, Allah ya ce wa Allah wastaqamu ala tariqati.
وأنه استقام وأن
Wa Allah wastaqamu. Wa Allah wastaqamu.
لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Ka san dan Kala Kato yana nan. In an buge shi da hujja rasa inda zai yi, to sai duba ga akwai inda ana ya canza wasali. To duk sai ga hujjojin da aka kawo da magana da abin da ake tattauna, ya ce inna lillahi, yau mutanen da wasalin sama ma an tuno shi kasa, ya ta biri, ya ta biri, da ya gama shi to a wuce gaba, bai ce komai kuma akan duk challenge da aka kawo mashi ba.
Na'am.
Dan Kala Kato. Yau ba haka ba, yaushe ana rigima da kai ka ce duk abin da aka gani a table of content na hadisi dole shi kadai za a gani a hadisin. Ba ka yarda da hadisai ba, shi za mu kawo maka su ba. Amma yanzu nake cewa a Bukhari ka hada da hadisai mukarrarai za ka samu hadisi sama da 7,000. Amma in ka cire hadisan da aka maimaita su, an maimaita su a wannan babi, a wannan kitab an maimaita su, a wannan babi an maimaita su, a nan an maimaita su. In ka cire su ka ɗauko tsawon hadisan su kadai, abin da za ka samu ba zai wuce hadisi 2,600 ko da wani abu haka nan ba. Sauran duk takariri ne. Saboda hadisin guda ɗaya zai iya shiga wannan babi, zai iya shiga nan, zai iya shiga nan. Saboda hadisin ba abu kwana ɗaya da bai magana kansa ba, ya yi magana akan abubuwa da dama. In an zo wannan babin sai a sa hadisin saboda abin da ya dace da babin. In an zo can sai a sa hadisin saboda abin da ya dace. Ba za ka ɗauko sauran maganganun hadisan ka ce duka wannan babin suke ba. To ba ka yarda da hadisi ba, balle bai magana da kai akan hadisi. Muka ce to Qur'anin da kai da shi, kowane Qur'ani akwai table of content. Sura ta faɗi menene za mu samu a cikin Qur'ani. An ce suratul Baqara, me ya kamata mu gani a ciki? Maganar saniya. Muka ce kalli ayoyin da suke magana akan saniya cikin ayoyin 280 da wani abu, duka bai wuce ayoyi guda biyar da suke magana akan saniya ba. Sauran ayoyi su yi magana akan tauhidi, su yi magana akan musulunci, su yi magana akan imani, su yi magana tashin alkiyama, su yi magana akan aljanna, su yi magana akan kafirai, su yi magana akan munafukai, an yi magana akan Yahudawa, an yi magana akan aure, an yi magana akan saki, an yi magana akan idda, an yi magana, an yi magana, an yi magana, an yi magana. Wani duk wanda ya gagara cewa komai a kai, wai sai kuma to ai tun shiga sura aka yi ɓanna. Suratul Arafi makiya ce, ga ana ya ce madaniya. Me ya alaƙar ana ya ce madaniya ko makiya da hujjar da ake baka a cikin sura? Bai ce komai a kai ba. Da yake san bai da ta ce ba. Ya ce mu je nan gaba, yanzu kun tabbatar da ba daidai aka faɗa ba, in ba haka ba kuma Allah ka gafarta ba. Sai ka ce Allah ya ce wallahi wasu kamo ala ɗariƙa da mutane sun tsaye kan ɗariƙa la azqainahu ma an gadaka, da mun sha da su ruwa mai yawa. Ce to ga mu ɗariƙa ga mu a ci. A nuna mana inda aka ce wa Allah wasu kamo ala izalati. Muka ce a babu ala izalati. Wannan ko gaskiya ka faɗa. To amma cewa aka wa Allah wasu kamo ala ɗariƙati ba wa Allah wasu kamo ala ɗariƙi ba. Da sun sai kan ɗariƙa guda ɗaya ba, ɗariƙu ba, ɗariƙa. Kenan in ma wannan ayat za ka hujja da sai a ce a cikin ɗariƙu wannan akwai guda ɗaya da ita an ganta a Qur'ani, sauran ba gansu ba, tunda ɗariƙa ɗaya aka ce.
To faɗa mun, Tijjaniya ce ko Ƙadiriya ce ko Hallutiya ce ko Naƙashafandiya ce ko a faɗa mana wace ce. Eh, oho, ko dai ba a bayyana ba dai, ai ɗariƙa ne ta fito, izalata ba ta fito ba, muka ce bayyana. Yanzu yadda aka ɗariƙa ta Qur'ani ɗariƙa ake nufi, ya ce ƙwarai. Na ce to ina ga yadda Allah ya ce ɗariƙa hanyar zuwa jahannama ce.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Illa ɗariƙa mata.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
To ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Illa ɗariƙa Wannan ka ba buƙata ina masa.
جهنم.
Ga ɗariƙa ga jahannama. Shi a wannan ba ɗariƙa mu bace. Na ce ni ma wallahi na san ba ɗariƙa ku bace. Na kawo maka dan na tabbatar maka da wancan ma ba ɗariƙa ku bace. Kamar da wuce mai mabi aiki hadisi ba da hu yu'minuna. Fa bi ayi hadisi ba da Allah bi ayatihi yu'minuna. Hadisin nan ba hadisin annabi ake nufi. An gane wannan? To da ya samu wannan magana sai ce to ai bari ma mu kara maka duk inda aka kama alhadisi da aka lam to Qur'ani take nufi. Shi kenan sai fara. Me alaƙar wannan magana da magana da take a cikin wannan? Zero, no appearance. Wannan ko shiga ajin bai ba zai zauna ya rubuta jarabawa. Tambaya ta nawa? To tambaya ta takwas. Ko ta bakwai ce wannan? Ta bakwai ce za mu yi. To tambaya ta bakwai. Tambaya ta
takwas.
A ta bakwai za mu yi. Wannan wacce na karanta yanzu ta jiya ta nawa muka tsaya jiya? Na mun yi ta bakwai. Ta takwas yanzu za mu shiga. To ga tambaya ta takwas. Ita ta bakwai kan ko zo na bai balle a bashi ansa. Akwai tambayar da ne. Na ce Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil mahidi. Bari ku ji na Kala Kato.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Yawwa.
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Ya isa. Na ce Ƙur'ani ya ce suna tambayar ka dangane da jinin haila ko inda haila take fitowa bisa sabanin malam. Ko ka ce musu huwa azan, jinin haila kazanta ne. Fa'tazilun nisa, ku ƙaurace wa mata fil mahidi yayin da suke jinin haila, wala taqrabuhunna, kada ku kasance su hatta ya dahurna, har sai sun samu tsarki. Na ce to a nan Allah ya ce a ƙaurace wa mata kada a kusance su in suna jinin haila. Idan za ka yi aiki da wannan ayar kamar da Qur'ani ya faɗa, in matarka na jinin haila ba ka san kwanta gado da ita ba. Da an ce ku ƙaurace musu. Ba za ku kwanta ɗaki ɗaya ba, ba za ku zauna gida ɗaya ba, sai da koma wata anguwa ko kai ka tashi ka koma. An gane wannan? Idan da Qur'ani za ka hukunci, to me yasa ɗan Kala Kato kake kwana gado ɗaya da matanka, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, kuma tana haila, kuma ka ce kai Qur'aniyun ne, kai ɗan Qur'ani zalla ne? Sai ce to ai wannan rashin sanin Qur'ani ne. Da aka ce wala ta ƙara kuhunka, ai kusancin da ake cewa kan kusance su shi ne sai Allah madaukin sarki ya ce wala ta ƙara malal yatim.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Ya ce Allah ya ce kada ku kusanci dukiyar maraya har sai lokacin da maraya ya girma ya balaga, sai dai ta hanyar da ta dace. To da aka ce kada ku kusanci dukiyar maraya, abin da ake nufi dukiyar maraya na ɗauke ta kai ta wata anguwa, kai kana wata anguwa, ka ku zauna ɗaki ɗaya da dukiyar maraya ko gida ɗaya, ko ana nufin kada kai mu'amala da dukiyar maraya? Aka ce kana nufin kada kai mu'amala da ita ne, kar ka cinye dukiyar. To ai wannan ma abin da ake nufi shi ne kada kai mu'amala da ita na aure. Wannan ƙauracewar ita ce wannan ƙauracewar. Saboda haka me ya kawo maganar cewa a fita a bar gidan in ba sanin Qur'ani ba, rashin sanin Qur'ani ba? Ga aya ta tabbatar mana dukiyar maraya ba ce ka kaurace mata, kuma a ɗakin ka kake aje, kuma ka kwana a ɗaki. An gane karatu? An gane karatu aka ce Allahu akbar, ya musu ritaya, ya musu ritaya. Ana ba ya kawo shi.
Ai ni ina son ta inda za a ɓullo masa ne.
Wani raba shi kansa ya gudu fa yanzu ina jira jira ina za a bullo. Shi yasa na faɗa muku cewa idan ba kai karatu mai zurfi ba kace zaka saurari ɗan ƙara yanzu zai sa maka shubha.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu zai sa maka mai yanzu idan baka karatu ba sai ka ji wannan ansa ta sa za ka ɗauka ya ba da ansa ko ya ba da ansa ba. To wallahi kuma wurin jahili ne zero ya sa ba.
Allahu akbar.
Bari mu kalli a ilmance. Qur'ani ya ce fa'tazilun nisa, ku kaura cewa mata yayin da suke bi jinin haila. Sannan ya ce wala ta karabu wanda kada kusance su. Sai da ce mai fa'tazilu. Ita kalmar fa'tazilun nisa ita ce muke magana akan ta, ba wala ta karabu hunna ba. Sai bai ce komai akan fa'tazilun nisa ba, sai kuma kan wala ta karabu hunna. Alhali fa'tazilun nisa ita aka fara faɗa ko? Saboda haka wala ta karabu hunna ko durbuƙen da zai yi, amma ita fa'tazilu ba za ta durbuƙar ba. Saboda haka sai tsallake ta. A wajen tun da ya zo ba ta za ku kaurace musu, wala ta karabu da kan kusance su. To ai da aka ce kar ku, sai ta magana kan kusance su, kar kusance su. Ga aya ta ce kana kusanci dukiyar maraya, amma ita fatan su duk da sa fil mahidi ya yi shiru ya ce komai akan. Ai mu ba muna magana kan wala ta karabu hunna ba, ita ƙarin bayani ne aka yi. Muna maka magana kan kalmar fa'tazilun nisa. Ita kalmar fa'tazilu me take nufi? Ana rama Annabi Ibrahim da suke gwagwarmaya tare da mahaifinsa, mahaifin ya masa barazana, ƙarshe mahaifin ƙala a ragibun anta.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Ya yi gari.
لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك.
Yawwa.
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Ya yi.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Falamma i'tazalahum.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا
جعلنا نبيا. Kaji Qur'ani maganin da gane karatu. Annabi Ibrahim bayan ya gama yiwa babansa wa'azi, ban tsaya maka rigimar babansa ne da haife shi ko wanda ko babansa ne ba, ko ba wanne ne, ba ita ce ajandar ba. Wannan gara ka zai na mata mutane lokaci kan wani abu daban. Ƙara sai ce masa a ragibun anta an alihati, yanzu Annabi Ibrahim allolin nawa ko akan nawa kake kyama? La in lam tantahi, dan baka daina ba, la arjumannaka, zan jefe ka. Yace wahajurni maliya, ka shiga bar gidana, ka kaurace ban tsawon lokaci, ko ganin ka ban so kare. Shi ne ma'ana wahajurni maliya.
Ka bar gidan kai kare garin ka. Da Annabi Ibrahim ya ce masa, ƙara sai ce salamun alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Sa'astaghfiru laka rabbi. Zan ci gaba da roƙa maka gafarar Ubangiji na. Innahu kana bi hafiya, Ubangiji na mai sauraron kuka na ne. Da kace ban gidanka kuma in tashi in kaura, babu matsala. Wa atazilkum, zan kaurace muku. Zan yi hijira, zan tashi in bar ku. Wa ma
Ma ta'buduna.
Wa ma ta'buduna, abin da ke bautawa min dunillahi kuma bayan Allah.
Ma tad'una min dunillah.
Annabi Ibrahim ci gaba yana zama da babansa cikin ɗaki da yayi Ƙaura cewa ya bar gidan gaba da shi ne falamma, shi ne wa atazilkum.
Bari.
Wannan wa atazilkum ɗin nan ita ce aka amfani da wurin aka ce fa atazilun nisa.
Ƙwarai kuwa, ita ce. Wannan waye.
To kenan idan ka yadda wannan din ita ce, Annabi Ibrahim kuma da ita ce da ya tashi yi tizani gidan ya bari. To kai ma da aka ce fa atazilu da guda ne za ka yi matsiyaci, dole ka bar ɗakin kamar gidan gaba da shi. Sai Allah ya ce falamma atazalahu, yayin da Annabi Ibrahim ya kaura, ya yi hijira, ya fasu, wa ma ya abuduna min dunillahi, da abin da suke bauta kuma bayan Allah.
Wa ma ya'buduna min
Allah ya ce saboda wannan jarumtakar da ya haƙura da iyayensa da yawa da dangi, ya zaɓi Allah. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba. Dan yanzu da ƴan uwan da yake ɗebe masa kewa, iyayen da gidan da yake zaune da dangi suke ɗebe masa kewa. Yanzu ya hijira ya basu, ya haƙura da su gaba ɗaya, ya yi itizali ya basu don Allah. Sai Allah ya ce to bari a bashi ɗa. Sai aka bashi Ishaqa da Yaqub. Aka bashi Annabi Ishaq, kuma Annabi Ishaq ɗin kuma ya haifa masa jika, aka bashi wa Annabi Yaqub, domin ya samu waɗanda za su riƙa ɗebe mashi kewa a inda yake tunda ya yi itizali ya bar family ɗinsa. Kenan wannan ayar da ba mai take nuna ake cewa itizali shine ka ƙaurace ka je ka bar wurin. Kuma ita ce Allah ce fa'tazilun nisa fil mahid. Ana rama.
Akrama.
Amma shirka Allah sabar ka bari mu ƙara murmushe kan matsayi.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Ya yi nan gari.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Ya yi nan gari.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Ya yi nan gari.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Ya yi nan rama.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق.
To ya magana take?
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة.
Qur'ani akwai daɗi.
لولا يأتون عليهم بسلطان بين. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
To ka zo nan gari.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله.
Su zauna. Ci gaba, ci gaba. Ba za ku zauna ba, ci gaba.
Ai ayar farkon ta ne ma ya riƙe. Yawa.
Wa yanzu ka
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم
مرفقا. Wa in itazaltumuhum.
Ƙwarai kuwa.
Idan kuka ƙaurace musu, wa ma ya abuduna Min dunillahi, da suke wata kuma bayan Allah.
min dunillahi.
Bayan kun ƙaurace, cikin gidan za ku zama na tare da su, ɗaki ne za ku kwana, matsayaci har kan gado ɗaya, har kana ɗan
Kana ɗan yulijul kafa.
Idan kuka yi ne, za ku yi fa'u ila al-kahfi. Dole a shiga a ƙaura, a tattaro, a bar gida, koma ina? A koma kogo. Ka ji ma'anar itizali? Jahili baka san itizali a Qur'ani ba. Wata da maganar tafsirin Qur'ani da Qur'ani, na rasa me ka gane a Qur'ani. Yanzu wayannan ayoyin sun fassara mana fa'tazilin da sa ko ba su fassara mana ba?
Sun fassara.
To dan Kala Kato cewa ciwon ka ta wala ta garabu malal yatimi, to kamar da aka ce fa'tazilu malal yatimi.
Babu.
Na da mana tambaye ku dan Kala Kato, ya ne ya ji jarabawa? Ko gane munafiki ne?
Ƙwarai.
A sake mai ta.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
An ji ayar? An ji ayar? To bari tambaye ku. Na Kala Kato, tsakanin ku da Allah ko masa zalunci. Ya ci jarabawa? Ya faɗi?
Ya faɗi.
Ya samu zero?
Jiran ma ba.
Zero mai kai da kunnuwa. To kai kaji dan Kala Kato, yau ma ka samu zero mai kai da kunnuwa. Allah ya haɗa mu da kai gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.